Bismillahir Rahmanir Rahim. Mama Atika, tsohuwa mai ran ƙarfe da ke zaune a falonta tana can zasbaha, ta ɗago tana kallon Shahuda da ta shigo a guje kamar an koro ta. Ga jikinta har ya fara jikewa da yayyafin da har yanzu ake yi. Sai da ta kare magundun wandon jikin Shahuda da bai gama zuwa ko da rabin cinyar ta ba ne kallo da riga mara hannu, wadda inda za ta ɗaga hannu sai an ga cibiyarta. Janye idanuwanta ta yi daga barin kallonta, sannan ta girgiza kanta. Karasowa Shahuda ta yi ta zauna a jikinta tana kumbura fuska, ga hawaye na kwarara. Mama Atika ta shafa addu'a tare da mai da hankalinta ga Shahuda. Ke kuwa Sabura, ya ja miki fitowa a haka cikin wannan ruwan, ko dan kwali ma babu fa a kanki? Ba za dai ki bar wannan shigar ta bayyanar jikinki ba ko? Ni ki daina ce min Sabura, idan ba za ki ce Shahuda ba, ba sai kin kira sunana ba. Wallahi Hajiya, na gaji da abin da Jawad ke min a gidansa, ni gaskiya ku kira sa ku yi masa faɗa. Mama Atika ta ce, "Yau ma da kuka sake yi kenan. Wai shi wannan yaron wani iri ne? Ni abin da ma ke kara min takaici da shi, ko kin kawo karar tasa an kira sa sai ya ce shi baki masa komai ba. Na rasa irin wannan rikitaccen zama naku." Kuma fashewa da kukan shagwaba Shahuda ta yi, sai kuma lafewa jikin tsohuwar take yi. Yanzu ya san kin fito ne? Mama Atika ta tambayi Shahuda. Ni ban sanan masa ba, don fitowa ta kawai na yi bayan ya min wulakancin. To shikenan, yanzu tashi ki koma, da safen zan sa iyayenku su neme ku. Ni dai a nan zan kwana don ina son ya gane kuransa a yau. Murmushi irin na girma Mama Atika ta yi tana gyara zama. Shikenan, tashi ki je ki sauya waɗannan shedanin kayan ki kwanta, mu ga idan zai biyo ki. Idan bai zo ba, iyayenki za su zo gaishe ni da asuba, zan saka ku kiransa a yi zama yau. Dan ba zan yarda da irin wannan halin na wulakanci ba, sai dai ya san mai yiwuwa. Jin hakan da Shahuda ta yi sai ya sake kai kanta sama ta shige bedroom ɗin yar tsohuwar da aka narka ma dukiya ta kwanta abinta. Sun Mama Atika na zuba idon ganin ko Jawad zai shigo a daren har ta fidda, don har ta gama cin abinci da duk abin da ta saba yi kafin ta kwanta, har lokacin kuma babu Jawad, babu labarin shi. Da safe ma ko da suka tashi bai zo ba. Har ta karaci mitar ta akan Shahuda da bata tashi ta yi sallah ba, ta yi shiru, sai kuma ta koma kan Jawad da mitar Jawad din a bakinta. Su Baba Usman suka shigo suka same ta. Bayan sun gaishe ta take sa sanar musu komai. A rahe suka aika a kira musu Jawad, amma sai aka yi rashin sa aka iske ya wuce aiki abinsa. Takaicin hakan ya hana su motsi har sai da suka fara jiyo kakarin aman Shahuda daga bedroom din Mama Atika. Ita ce ta shiga ta iske ta duke tana ta amai cikin ban ɗaki. Mamaki ya kama ta, amma sai ta ijiye mamakin ta ta taimake ta har ta gama, sannan ta bata ruwa ta wanke bakinta suka fito. Sannan take ta jira mata da tambayar ta komi ta ci haka daga tashin ta. A galabaice Shahuda ke faɗin, ni ban ci komai ba Hajiya, don rabona da cin wani abu tun ma jiya da yamma. Ban san me yasa ba, kwana ukun nan kullum da amai nake farkawa da safe, na rasa me ke damuna. Tsira mata ido Mama Atika ta yi ba tare da ta iya cewa komai ba tsawon wasu sakanni tana a kanta tana nazarinta, sai kuma ta fice daga ɗakin a hanzarce tare da wani irin doki akan fuskarta. Shahuda kan kwanta ta maida ta kwantar, bacci ya kuma kwashe ta. Albishir ɗin da tsohuwa ta kai ma 'ya'yan nata ne ya saka su miƙewa zumbur a wani irin razane. Kowa na ambatan mama da gaske. Dariyar jin daɗi ta yi tana zama. 'Ya'yan nan, me zai sa na muku ƙarya? Ni kuwa san ba kwa bi na bashin rantsuwa akan wannan maganar haka take. Amma ɗanku don ku tabbatar, a kira likita ya gwada ta yanzun nan. Duk da sun yarda da batun mahaifiyar tasu, haka suka nemo dakta domin sake tabbatarwa a aikace. Jikin Shahudar rijib da zazzaɓi zuwa yanzu haka, dole Mama Atika ta tashe ta. Tambayoyi likitan ya mata tare da bata tsinken gwaji saboda ba a buƙatar jan lokaci. Gwajin farko ya tabbatar akwai ciki. Tuni falon ya ruɗe da wani irin murna, kowa fuskar sa washe saɓanin ta Shahuda da ke a rikice. Ciki kuma a wannan shekarun nata ne za ta yi ciki? Kai da sakal, wai an ba mu mai kaza kai. San babu tsarin ɗaukar ciki a gare ta a nan kusa. Yaushe ma suka yi auren da har ta gama morarsa da za a yi batun ciki a jikinta? So ake tare gwargwabe da wuri ma kenan, tamkar wata matar Afirka. Ina, wannan shirman ba mai yiwuwa ba ne. Dole ne Jawad ya zo a san abin yi, don ba za ta haifi wannan cikin ba ko da za a tada yaƙin duniya na uku ne. Ashe akwai kallo dai, in ba a tada yaƙin duniya na uku ba to lallai Shahuda za a tada na ƙarshe a kanki. Yanda na ga cikin ya zama burin mutane da yawa, aiko ya galgala ki za su yi har ma da fans ɗin kwai cikin ƙaya.
Yi isa ƙofar kurkukun Jane da abokansa uku kuma aminansa suka tsinci kansa a ciki dalilin kaddara, don kuwa shekarunsu na biyu kenan a wajen bisa sharri da aka yi musu don a durƙusar da Jawad ɗin. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa a lokacin ganin sun kuɓuta, amma sai hakan ya gagara, don ko kulli ne mai cike da rudani da aka kulla don kawai a durƙushe shi. Tunda an san abokansa suna cikin manyan abin da ke ƙara masa ƙwazo da ƙarfin gwiwa. Duk yanda ya so gano wanda ya aikata masa hakan kuma bai samu nasara ba. Shi yasa ya tattara komai ya maida hannun Allah, sai gashi a yanzu cikin sauƙi Allah ya kubatar da su. Shigarsa wajen ta saka ma'aikatan gidan yaron bashi girma na musamman don sun san wane ne shi da matsayinsa. Tun da dama jail ɗin ba na kowa da kowa ba ne, jami'an tsaro masu laifi kawai ake sakawa a ciki. Bayan shigarsa ofis ɗin shugaban wajen na wasu mintuna aka kammala komai, yana nan zaune aka fito da su. Idanu suka tsira ma juna daga shi har su, tuni idan su ya kaɗa ya jajir tamkar an hura barkono. Jijiyoyin kansa sun yi wani irin fitowa ruɗu-ruɗu, ya miƙe a hankali yana tunkarar su tamkar yadda shi ma suke nufo shi cikin wani irin yanayi na kewa da farin ciki. Don shekaru 2n da suka ɗauka a rufe sam an hana ji ganin su. Runguma juna suka yi su huɗu, duk da yadda jikinsu yake bai ji kyamarsa ba, kowanne hawaye masu raɗaɗi suna kwarara a idanuwansa. Su dai ma'aikatan wajen kallon su kawai suke yi, kusan mintuna 3 suna a haka kafin su ɗago, kowanne yana ƙoƙarin share ma ɗan uwansa hawayensa. Sai kuma suka sake runguma juna suna dariya sai ka ce wasu zararru. Nan ma kusan sakwanni 40 suka ɗauka kafin su yi haramar fitowa ba tare da ko bakin ɗayansu ya saba ba wajen furta ma juna magana. Gimba da ke jikin mota tsaye ya hango su suna fitowa daga cikin jail ɗin a yanayin da ya san su a baya. Jarumai kuma aminai, sannan 'yan uwan juna masu ɗaukar kansu jini ɗaya. Cike da wani irin ɗoki yake washe musu baki har kunne, lalle yau farin cikin bas ɗinsa sun dawo. Yanzu sauyi zai sake zuwa a hukumar su. Hannunsa ya dunkule waje ɗaya yana ci gaba da washe bakinsa. Ya ma kasa magana saboda tsabar farin ciki. Suka dafa shi a kusan tare suna dariya su ma. Da ƙyar ya iya furta, "Allah mun gode maka, yau ga basawan bas sun dawo gare shi." Sarkon da makiya suka kafa ya buɗe. Jagwar da fuskar sa babu walwala ya girgiza kai kai ba tare da ya ce komai ba, ya buɗe mota yana musu nuni da su shiga. Ba su ɓata lokaci ba suka bar wajen zuwa gidan je ɗin da ke empty, babu kowa ciki. Gidan yayi kyau sosai. Gashi anguwar da yake babu yawan hayaniya. Suna shiga gidan dukkan farin cikin siya da suka danne da kewar juna sai ya bayyana. Dan sake runguma juna suka yi a tare, kowa na faɗo yadda ya kewar ɗan uwansa. Tsawon lokaci suka ɗauka haka har Gimba ya dawo da ledojin abinci ba tare da sun san zai yi wannan ɗawainiyar ba. Godiya suka yi masa duk da kuwa yana ƙasan su, ya nuna musu hakan ba komai ba ne tare da jin daɗinsa da murna da suka yi. Ya jajanta musu da addu'ar Allah ya kiyaye gaba. Wanka suka shiga su duka a mabambanta ban ɗakin da ke cikin gidan, sun ɗauki tsawon lokaci don Jawad ma har ya fice zuwa wani kiran gaggawa da ya samu daga ofis ɗin, ya bar su akan kafin ya dawo su tabbatar sun ci sun sha sun huta. Bilkisu. Har dare babu labarin Bilkisu a cikin anguwar, ga kuma 'yan sanda ta ko ina an baza su neman ta, sai kuma yaran Jazuga da su ma ke aikinsa domin taya 'yan sanda. Ina cikin mankarar har dare, tun ina kuka da hawaye da murya har na koma na zuciya kawai nake iyawa. Hankali na bai gama tashi ba sai da na fara jin motsin mutane masu shigowa sallar magariba, kuma nutsuwa na yi a wajen duk da ƙarfi na ya ƙare, hannuna dafa da baki na gudun kar wani mai ƙarfin ji ya iya jiyo fitar numfashi na. Allah ya ara min wannan lokacin har aka yi sallar magariba aka kammala. Sosai ƙarfi na ya gama ƙarewa, na gaji da tsayuwar, buri na kawai na zauna na huta ma raina. Kafafuwa na sun yi nauyi tamkar ba a jikina suke ba, gashi wasu suna a masallacin ba su gama ficewa ba. Sun zauna har sai an yi sallar isha'i. Haka na ci gaba da dauriya a wannan yanayi mai wahalar misaltuwa har lokacin sallar isha'i yayi ya wuce. Mutane sun fara barin masallacin inda aka bar tsirarrun da suka koma fita ɗaiɗai. Wani da ya fita na ƙarshe shi da abokin Sanji suna faɗin ƙarfe 10:30 na dare bana a hayyaci na zuwa lokacin sosai. Amma bayan fitar su da wasu mintuna sai na leƙo kaina cikin masallacin, babu kowa sai mutum ɗaya da ke barci. Da ƙyar na tattaro ɗan sauran ƙarfi na na janye mankarar na fito. Tafiya nake tamkar bugaggiyar da ta yi mankas da kayan maye. Ni kaina ban san a ina nake jefa kafata ba, tafiya kawai nake tamkar bahagon raƙumi. Kwakwalwar kaina san bata aiki da zuciyata, ni kaina na fara manta wacece ni. 'Yan sanda biyu da na hango gabana suna tunkaro ne yasa na firgicewa ne saurin komawa baya na makale jikin bangon wani gida. Ta gabana suka zo za su wuce suna magana wadda na fahimci a kaina ce. Ɗaya a cikin su ke faɗin, "Oga, kana ganin alhajin nan zai ba mu maƙudan kuɗin nan kuwa da ya faɗa in har aikin nan ya kammala yadda ake so?"
Haha, bayarwa kuwa zai yi dan Sambo, baka ga yadda yake a firgice ba, ba shi da burin da ya wuce a kama yarinyar. Sannan ɗansa ya kufta. Shi yasa ni ma an ce mu yi kaimi dan ina da tabbacin tana cikin anguwar nan bata fita ba, sai dai idan wani munafikin ne ya bata mafaka a gidansa. Shegun ba ai za mu kama ta ne, idan kuma har kuɗin nan suka tabbata lallai lokacin ƙara aure na yayi kenan. Dan wallahi zama da Kubura kawai na fi ƙarfinsa. Haha, wato dan Samba, shi yasa nake son ka wallahi, kai abokin neman arziki ne. Idan kana abu sai na ji daɗi saboda lalle kana kan tsari na, sai ka ce uwa ɗaya ce ta haife mu. Dariya suka kwashe da ita tamkar wasu mahaukata su duka biyun, da wannan mahaukaciyar dariyar suka wuce ni ba tare da ɗayansu ya hankalta da ni ba. Numfashi na sauke cikin gajiyawa sai da na tabbatar sun ɓace magani na, sannan na ci gaba da tafiya ina zirar da hawaye. Wace irin ƙasa muke da ita haka ne? Masu ba da tsaro da kariya su ne suka koma masu ɓata tsaro da zalunci. Ta yaya har muke tunanin samun shugabanni adalai bayan mu ma talakawan azzaluman juna ne? Na ci gaba da tafiya ba tare da na ma san ina nake ba, abinda na sani kawai shine na yi nesa da unguwar mu kam tabbas. Sannan ina buƙatar zama na huta. Sai dai tsoro da fargaba kar a zo a kama ni sun hana ni damar samun wajen yada zango. Na yi tafiya mai nisan zango wadda san bani da natsuwar ƙididdige ta ko da da kiyasi ne. Tun ina gamuwa da mutane da kallon motoci a titi har garin ya fara ɗaukar shiru, baka ji ko da ƙarar mashin. Kafa ta fara ɗaukewa, haka ma motoci. Haka ma motoci. Lokacin da garin ya gama ɗaukar shiru, babu abin da kake ji sai haushin karnuka. Da ƙyar na iya kawo kaina wani wajen da nake jin sautin kiɗa na tashi. Duk yadda na so samun dauriyar matsawa daga nan na kasa. Cikin rashin kuzari da karewar ƙarfi na zube jikin wata bishiyar mangwaro da ke a gaban gidan. Mashina ne birjik a wajen, duk an faka, sai jefi-jefi na mutane da ke fitowa daga wajen, mace da namiji ko mata zalla. Tun ina kallon su har na gaza mu hakan, idanuwa na suka yi nauyi jingim saboda kukan da na sha na lumshi a hankali. Ba dai barci nake ba, ba kuma ina tare da duniyar mutane bane sam. Tsawon lokaci ina a wajen nan ba tare da na farga ba, sama sama na ji ana tada ni. Na buɗe idanu da kyar ina sauke su akan yan mata biyu da za su gaza sa'anni na ba. Sai namiji da ke gefe yana faɗin kila ta sha abin da kanta ya gaza ɗauka ne ko. Ɗaya a cikin yan matan da ke ƙoƙarin taimaka min na tashi ta ce, anya ma wannan ko ban ma santa a nan ba sam, dan ina ga baƙuwa ce. Kaɗan ɗayar ta ɗan haska da fitilar wayar ta raka ni kashi ta kautar da hasken daga fuskata tana cewa, a gaskiya baƙuwa ce, dan ni ma ban ma taɓa ganin ta ba a gidan nan. Da wannan surutun da kuka tsaya ya kamata ku kai muka je da ita gida, don tabbas tana buƙatar taimako. Namijin ne ya magana cikin nuna kulawa. Ba su ce komai ba sai taimaka min da suka yi. Na miƙe tsaye sosai, ni dai ban iya ce musu uffan ba, suka kama ni a kafaɗinsu muka bi wani lungu. Ban wani damu da inda suka kawo ni ba, duk da ma gidan tsit yake, alamar duk an yi barci. Namijin ne ya sa ki ya buɗe ɗakin suka shiga da ni ciki. Sun kwantar da ni a katifar ɗakin wadda halin da nake ciki bai ma sa na fahimci komai akan ta ba. Yar dabas kunnar sho a dafa mata ruwa ta samu ta yi wanka, don a halin da take ciki na fahimci ba za ta iya jin daɗin barci ba. Da ce wadda aka kira yar dabas ta amsa, cikin mintuna kalilan aka haɗa min ruwan wanka mai matsakaicin ɗumi. Yanzu ma da taimakon su na shiga ban ɗakin da ke a cikin ɗakin. Ban cutar da kaina ba, na daure na yi wankan, na ji daɗin hakan sosai. Bayan na gama na ɗauki doguwar rigar da aka ajiye min na saka, sannan na yi alwala na fito. Rigar da aka ajiye min na saka, sannan na yi alwala na fito don yin wankan, yasa na ɗan fara dawowa hayyaci na. Zaune na iske su suna cin nama, na ɗan kalle su na dukar da kai ina faɗin, dan Allah ku taimake ni da abin sallah da hijab. Gani ne sun kalli juna a wani irin yanayi na shakku, ni sai ma na fara tunanin ko ba musulmai bane. Ɗayar ta katse min tunani da faɗin, yar uwa, samun abin sallah a ɗakin nan lalle babban abu ne. Ke amma gidan nan gaba ɗaya zan ce, amma dai ga ɗan kwali idan zaki iya maneji da shi. Hijab ma ina ga za a iya samun wanda na zo da shi a farkon zuwa gidan nan, tunda kuma na ajiye shi ban sake waiwayarsa ba. Ban fahimci zancen ba. Ban kuma tambaya ba, ina dai tsaye aka bani hijab da ɗan kwalin shimfiɗawa ne na tada sallah. Sai da na yi sallar la'asar da ban yi ba da magariba, sannan na yi isha'i har ma da shafa'i da wuturi. Hannuna na ɗaga sama ina addu'a, hawaye masu zafi na kwarara saman kumatuna. Na kai tsawon lokaci ina kai ma Allah kuka na kafin na miƙe. Wai wannan sallah take akwai tsawo, zo ki ci abinci mu dan kwanta dan gari gab yake da wayewa. Yunwa nake ji, hakan yasa ban yi musu ba, na zaman cin naman da suka ci suka rage min. Sai fura mai sanyi wadda na ji daɗin ta sosai. Ina kammala suka nuna min wajen kwanciya. Sai a yanzu ne da na samu natsuwa komai ke iya dawo min dalla dalla, wasu hawaye ke sauka saman fuskata a gurguje. Ko yaya Firdausu take, ina da baba da sauran ahalin gidanmu? Na ɗago hannuna ina kallo, zuciyata na wata irin suka. Ni Bilkisu yau ne ce matsayin wadda ta yi kisan kai, wai ni na kashe mutum. Kuka mai ƙarfi ya ƙwace min, nan fa na shiga rarrashi babu mai lallashi, dan masu masaukin nawa ban sanya aka yi daga kwanciyar su barcin su yi nauyi irin haka ba.
Na daɗe ina kuka har aka kira sallar asubahi akan kunne na. Tashi ne cikin layi da nauyin jiki na yi alwala na zo ina ƙoƙarin tashin su, amma san babu wadda ta yi motsin kirki balle na saka ran za su tashi. Haka na haƙura saboda jin zan rasa sallah. Ko da na idar ma an sake gwada tashin sa, amma ba su tashin ba, nan ma haka na haƙura, sai dai zuciyata na mamakin irin wannan nauyin barci haka. Ni ma ban farga ba, barcin ya kwashe ni a wajen. A daren ranar yaran Jazuga suka dawo gidan da taimakon 'yan sandan nan. Duk wani makami da suka san sun ajiye a gidan, har da wanda Bilkisu ta gani da yawa a kwali ran da ta kasa masa shara, duk suka fitar da su. Kayan shaye-shayensu da duk abin da za a iya kalubalantar su da shi sai da suka fitar da shi. Haka ma Innar Firdausu sun fito da ita asibiti suka kai ta inda baba yake cikin wani yanayi da baki bai iya misaltawa. Innar Firdausu ta fashe da sabon kuka saboda ganin halin rudanin da mijin take a ciki. Gefe yaran Jazuga suka ja baba da inna suna shimfiɗa musu dokoki tare da gargaɗi mai tsoratarwa. A tsorace baba da inna suka amince ko don son tsira da ransu. Alhaji Lado ya ce, za mu ba ku 'yarku mu canja ta da gawa. Muna so ku yi nesa da garin nan gaba ɗaya, ko da sau ɗaya na ga masu kama da ku na rantse sai kun mutu dukanku. Bayan na gama gallaza muku azaba mara misaltuwa, sannan ko da wasa kuka taimaki yarinyar da ta kashe min ɗa, wallahi kuma sai kun mutu. Dan daga yanzu dukkan motsin ku zai ci gaba da gudana ne akan idona. Cikin kuka baba da inna suka amsa. A munafurci aka fiddo Firdausu da taimakon likita da shi ma aka toshe bakinsa da kuɗi, tare da yaran Jazuga da 'yan sandan nan. A wata mota aka saka su har da Firdausi da har yanzu ma bata farfaɗo ba, sai dai raunukan jikinta duk sun samu kulawa. A wannan tsohon daren aka nufi asalin ƙauyen su baban Firdausu da su suna ji suna gani suna kuka da ɗimbin tausayin Bilkisu da tunanin tana cikin wani hali ne, wani kuma hali za ta iya shiga daga nan zuwa safiyar gobe. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.